Rikici ya ɓarke tsakanin Khadija Mai Bakin Kiss da kuma ƙawayen Murja na TikTok.
Hizba haɗa baki aka yi da su su kama Murja, su ci ma Murja mutunci.
Ke, wai kenan yanzu kin san daidai ne da har kika zo kina magana wai in Hisba an haɗa baki da su ne su ciwo Murja mutunci, gwamna ya fito ya magana?
Masu cewa an kama ta, a daina magana, a daina magana, an yi magana, sai mun yi magana, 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 ya mun yi mayu kawai, yan durin washe guda ta fito ya dai ku ci kanku.
Ubangiji Allah ka raba mu da ƙawaye irin ƙawayen Murja. Allah ka raba mu da ƙawaye ƙawaye irin na Murja.
Tun bayan kama Murja Kunya da hukumar Hisba ta yi, ake ta dambarwa tsakanin masoya Murja da kuma waɗansu da suke ganin beken abin da take yi a manhajar TikTok. Kamar nan inda Khadija Mai Bakin Kiss ta ce ƙawayen Murja ba su da amfani, domin dai ko haƙuri ba su bayar ba a wannan dambarwa da ake yi tsakanin Murja da hukumar Hisba.
Wallahi ƙawayen Murja kaso 10 daga cikin ku kun yi asara sora ta rai, saboda duk abin da yake faruwa da Murja, ko fitowa kuka ba da haƙuri, ai za ta ji daɗi. Ba wai ina wannan abin ba ne wai dan munafunci. Yau ku fito ku ce dan Allah abin da Murja ta yi ta yi kuskure, a yi haƙuri. Babu ɗaya da ta fito ta yi wannan. Inda gurin yawo ne, kun iya kiranta a waya ta zo ta abin da ya dace da wanda bai dace ba. Gashi nan bala'i ya wankan tsarki ya afka mata, tarin guda ɗaya babu, asararru. Kuma duk wacce ta zanta ta kafe ni, wallahi sai ne mata kafe wadda ta mutu ba ta manta ba, saboda akwai manya-manyan record ɗinku da nake riƙe da su, wanda ko mace ɗaya ta min tari in na kashi aka ringa ɗaure ki har sai igiya te rara. Ba ku da wata rana sai ta bala'i da masifa. Kun iya kiranta a zo a yi bidiyo, gashi nan da bala'i ya same ta, ko ku fito ku ba da haƙuri akan abin da ta yi, a yi haƙuri a yafe mata, babu ɗaya da ta fito ta yi. Gashi nan abin ma ya wuce kanta ya koma kan mahaifiyarta. Ƙananun karuwai sun fito suna zagin babata, babu ɗaya da a cikin ku ta iya tankawa. Sunan wai kunan ƙawaye ne na gari. A ina kuke ƙawaye na gari don uban babanku? Ba ku da wata rana dai ku taya ta abin da ya dace da wanda bata dace ba. Za ku zo in ta abu ku gaya mata gaskiya, wannan da kika bai dace ba, abu kaza in kika shine ya dace. Ko kuma lokacin da ta fito daga prison, ku na gindin na ta kawayenta ku ce abu 100, abu kaso 100 da ke yi, cire 10 ki yadda 90. Saboda irin wannan ranar ba ku gaya mata ba, sai yanzu ta kwaɓe kun koma kun gefe. Ai a samu mutum biyu daga cikin mayan iskan ƙawayenta ku fito ku ce dan Allah dan Annabi, Baba Daurawa ko kuma Abba, a duba Murja, a yi haƙuri a yafe mata abin da ta yi. Ba a samu mutum ɗaya wanda ya fito ya yi wannan ba. Gashi nan sai zagin ta ake, ana ci mata mutuncin ta abu, sai ku ringa ziga ta, haka da kika yi daidai ne, ki ƙara yin wanda ya fi wannan. Gashi nan ta waɗa bala'i, tarin guda ɗaya a cikin manyan ƙawayen nata babu. To Ubangiji Allah ya gaggawar raba mu da ƙawaye irin ku. Ba ku da wata rana, ku ne masu zuga mutum ya je abin da Allah zai kai shi jahannama. Ba ku da asara. To dan ma dai yawancin irin wannan abin da kuke yi, ko ma ina za ku, ko ma ina Allah zai sa mutum tare zai haɗa ku. Tunda mai ba kwa zaune shi zama na amana ko kuma zama na ƙauna, wanda idan ya ba daidai ba za ku gaya masa. Wallahi kun gane jin ni duk abuna in zan yi ko bidiyo zan saki, sai ne mai kallo 10 na ga zai ja mun matsala ko ba zai ja mun ba. Yau da aka kama Murja, aka hukunta Murja, aka tura Murja kotu, sai ku fito har ta kai an kai Murja bursin, an kai Murja gidan mahaukata, ku fito ku ce ya mai girma, duk wani wanda yake da hannu a cikin wannan kasan a bashi haƙuri. Ai mutum shi ba itila ba ne ba, dole in an ce Allah ko dan Allah nan ya haƙuri a sauƙaƙa mata da wani abu. Amma babu mutum ɗaya wanda ya fito ya bada haƙuri sai da ta kwaɓe mata. Gashi nan ana zagin mahaifiyarta. A cikin ku an rasa mutum ɗayan da zai fito ma ya ma kare mahaifiyarta, ya nuna abin da ake wa mahaifiyarta bai daidai ba. Ni wallahi abin da aka wa Murja ban na ji takaici, na ji haushi, kuma bai min daɗi ba. To amma ni duk wanda ake wa mahaifiyarta ma ya fi damuna, saboda izina ce wannan. Yanzu gaba ba ma ita ba, wata wata a cikin mutanenmu ba ta kuma mai ta abin da Murja ta yi ba. Duk da akwai wa'inda suna yin abin da ya fi na Murja a TikTok. Akwai wa'inda wallahi a TikTok suna yin abin da ya fi na Murja, kurarta ce ta kauri. Ko kamar Abba ne da ya fito ya magana, bai ambace ta ba, amma me kuran nan tata da ta kauri ta shafe shi. Amma in dai mutum zai faɗa dan Allah, ko da Abba ya magana bai ambaci akan Murja ya wannan magana ba, yana magana ne akan abin da ya faru baya, amma shi kanshi sai da laifinta ya shafe shi. To da haka in wannan ya zama miki izina, in kika fito ki zauna lafiya. Abu kaso 10 da kike ki tara ki dawo yin ɗaya, saboda in ma kawaye ne suke zuga ki, ba su da wata rana. Gashi nan zai ke cikin bala'i, sai dai masoyanki na ɓoye su suke jin ciwon abin da Suke jin ciwon abin da ake wa mahaifiyarki. Har ke yanzu ni Murja, in kin nutsu, har wannan karamar iskar ƙauye ta saba da miyar kuka ko iya ba ta da wani magana ta wani ta wuce hida ta waye ta goge, har ta isa ta zauna tana gaya baba ki magana. To ku sani ta cewa duk ran da ma ko wani abu ne aka kama ni, in dai na fito na karo da bidiyon karuwa tana zagi na, to ki tabbatar da ko da magana ta ta shuɗe na ɗau fansa, sai na yi miki abin da baki mun ba. Don ko yau ne abin da aka kama ni na fito, tunda ba kisa ne ba, na san zan fito. Na rantse da girman Allah sai na ɗau fansar zagin da kika yi min ko kuma cin mutunci nake kika, dan uwa bata fi uwa ba, uba bai fi uba ba. Kuma ƙawayenki ba su da wata rana, munafukai ne, makiya Allah. Saboda da Murja tana hannun nan, bai kamata a yi abin da zai bata matsala ba ma ya ƙara bata matsala. An zo an yi abin da ya ƙara bai Murja matsala, kuma babu ɗaya da ta fito a yan iskan ta ce abin da kika yi bai dace ba, malam ya yi haƙuri, a yafe miki, a sassauta miki abin da ake miki. Sai makiyanki na ɓoye su suke biyo mu ta wasu su ce ba su ji daɗin abin da ya faru da ke ba, amma yan iskan masu zuga kin gashi nan duk sun noke. To in ga iskar da za ta sha ta layi ne magana ta magana, wallahi wallahi sai na ci uwar mace in ta fito ta min wata magana. Dan yadda nake a saman nan ban kin ja mana bala'in da ni da ke ba, ko Allah ne ya san mu inda za a ajiye ma ka ɗauke mu.
A gurguje, a gurguje, tsinannu masu bacci da ido da yan kura bashi mayu. Masu cewa a gurguje, a gurguje, tsinannu masu bacci da ido da yan kura bashi mayu. Masu cewa an kama ta, a daina magana, a daina magana. An yi magana, sai mun yi magana. Magana, magana, ya mun yi. Mayu kawai, yan durin washe guda ta fito ya dai ku ci kanku, ku ci kanku da kanku. Kuma kamen ma ba na Allah da Annabi ake yi ba, ita kadai aka sa a gaba. Ko yan iska a TikTok, mun san ku, kun san mu, gar muke kallon ku ras. Don haka ku ta kama ta, za ku ta yi, ku ta yi, ku gaji. Yan wahala, kun sa mata ido. Ga yan iska nan, ga karuwai, ga yan hau, ga matsiyata, amma ba za ku bi su kuna kama su ba. Kamin ma kamin yunwa aka koma yi, yan wahala.
Hizba haɗa baki aka yi da su su kama Murja, su ci ma Murja mutunci.
Ke, wai kenan yanzu kin san daidai ne da har kika zo kina magana wai in Hizba an haɗa baki da su ne su ciwo Murja mutunci, gwamna ya fito ya magana? Sakaran banza, ke kin ma san maganar da ake yi? Baki san maganar da ake yi ba. Kuma da ana magana ba face aka yi yan kwalta yan iska su fito su yi magana ba. Ba da ke ake magana ba, ire-iren ku kwashi kwarab da tumbola sharar kan titi da gagganin ki. Wallahi ke in ba a yi wasa ba an tsine miki albarka daga gida. Saboda in ba wanda aka tsine wa albarka ba, in dai musulma ce ke a haka kike yawo, to wallahi kin ci amanan musulci kuma kin ci amanan iyayenki. Wai har kina magana wai an haɗa kai da yan Hizba wai su ciwo Murja mutunci, gwamna ya fito ya magana. Ke, gwamnan nan namu ne, Daurawan namu ne, Murjan mata mu ce, saboda dukkanin su fatan alkhairi muke musu. Muna fatan da gwamnan da Daurawan Allah ya daidaita tsakaninsu. Muna fatan Daurawa ya dawo bakin aiki. Yes. Sannan ita kanta Murja ba wai fata muke a ta yama didi da ita ba, don wallahi yar uwa ce, tun da dai sunanta Murja kuma tana sallah, alhamdulillah. To Ubangiji Allah ya shirye ta, Allah ya shirye ta, Allah ya kawo mana ƙarshen duk wannan masifa. Za ki zo kina wani magana, don Allah ji kanki. Ke yanzu baki ji kunya da kika zo kan nan gurin wai kika zo kina magana ba? See yourself. Nonsense. Yar kwalta kawai, ke zaki zo ki ce zaki magana?